Yanzu ku duba Malam Albani. Malam Albani yana kurkuku a ɗaure lokacin da aka yi masa wancan sharri, yana gidan yari. Wasu daga cikin ɗalibansa irin su Malam Abdulra'uf sun je gaishe shi, sai ce in kun koma gida ku taho min da naira kuɗi naira 75,000. Yana gidan yari fa, yana ta kansa tukunna. Aka kawo masa, suka ce, ya ce shi Abdurra'uf ya ce wallahi ya ji dai maganar kuma ya ɗauka, amma yana ta tunanin mai malam zai da kuɗi a gidan yari. Ya ce amma haka suka je suka kawo masa kuɗin. Ashe 'yan gidan prison ne wanda suka zauna tare. Sai a cikin hira sai ya tambaya, kai meye ne matsalar ka ne? Ya ce wallahi malam akan 10,000 aka ɗaure ni. Ya ce me sunan ka? Ya ce wani kaza, sai ya rubuta. Wani kai kuma fa? Wallahi malam 15,000 ne, sai ya rubuta. Shine ya rubuta list ɗin waɗannan yara. Shine da aka zo sai ya ce a kawo mar kuɗin, ana kawowa, shi fa yana ɗaure fa, amma kuma yana sunta wasu. Allahu akbar. Yana ɗaure amma yana me? Yana sunce wasu. Bayan da aka kawo sai ce wannan kuɗin sun yi kaɗan, a ƙara kawo masa ninkin su sau biyu. Aka sake kawo masa 100,000 da ya sake zuwa gaban shi controller na prison ya ce wane da wane da wane da wane su ma na biya musu duk a sake su. Waɗanda ba sa samun abinci sai nemi excuse a gurin ma'aikatan prison ɗin, sai ya aika da kuɗi waje, sai a yi odar abinci. Odar abinci sai ce kowa a raba a bashi. Haka ya dinga yi a prison. Ranar da aka zo belinsa za a fitar da shi don aje a ci gaba da shari'a, sai ga 'yan prison suna kuka, suna cewa sun rabu da ubansu. Tun da suka zo prison ɗin suka ce ba su taɓa ganin mutumin da ya zo ya nuna tausayinsa, ya nuna jin kansa, ya nuna alhininsa akan damuwarsu ba in ba Malam Albani ba. Ina fata kuna fahimtar magana. Saboda karkare na aikin alheri, kai zai maka rana. Wallahi tallahi ba wayo da dabara ga duk mutumin da ya samu dukiya amma yake tsumulmularta baya iya taimakon mutane da addini da ita. Ba wayo ko dabara a gurin wannan, ya yi wa kansa asara. Malam Ja'far alaihi rahmatullahi almutatabi'a, ranar da ana wahe gari zai rasu, kyauta yayi ta kuɗi kusan naira 50,000 kyauta. A ranar da zai rasu, ana wahe gari da asuba zai rasu, yayi lacca da daddare iwar haka, da asuba za a zo a harbe shi. Akwai wani ɗaya daga cikin ɗalibansa, ina ga ko aure ne ko suna ko wani a makamancin haka. Wannan ina ce wani ya kaza, ya ce wallahi za a yi kaza. Ya ce to ka zo ka bayan na koma gida ka zo ka karɓi sako. Yana zuwa ya ɗauki naira 50,000 ya bashi, shi kuma da asuba aka kashe shi. Idan kana aikin alheri, kana ayyuka na daraja, Allah sai ya ƙi ka mutu in ba akan irin wannan aikin ba. Amma idan ba ka yi, to sai ka jangwalo wata masifa, sai Allah ya turo ma ajali kuma. Sai ya zama aikinka na ƙarshe da kai shine wannan masifar da ka jangwalo. Jama'a kuna fahimtar magana? Saboda haka mu yawaita ayyukan alheri, mu yawaita abubuwan daraja da zawo wa kanmu kima a gurin Allah, sai Allah ya agaje mu, Allah ya agaje mu gaba ɗaya. Wannan duk da yasa ne maganganun nan shine wannan aya ta cikin suratul Layl, fa amma man a'ata wattaqa wa saddaqa bil husna, Allah ya ce fa sanyassiruhu lil yusra. Wallahi za mu sauƙaƙe masa zuwa ga sauƙi. Don haka wannan kyauta da sadaka da mutane suke rainawa da taimakon addini, an ce ka taimaka, wallahi mutane su daure. Akwai bayin Allah da Allah ya musu baiwa, suna da shi kuma suna taimakawa. Amma akwai waɗanda wallahi malam suna da wayo da dabara na banza malam, wayo da dabara na banza wanda ba zai kai su ba. Domin abin da zai baka mamaki, irin dukiyar da al'ummar mu take ciki, amma kuma al'ummar mu tana cikin wahala. Abin akwai abin takaici. Dukiyar da al'ummar mu take da shi, amma mutanen mu suna cikin wahala, wannan ba karamar masifa bace. 'Yan siyasar mu suna da kuɗi, shugabannin mu suna da kuɗi, 'yan kasuwar mu suna da kuɗi, ma'aikatan gwamnatin mu suna da kuɗi, Mutane da yawa Allah ya dankara arziki a ƙarƙashinsu, amma na kewaye da su kuma suna fama. Wannan abun akwai ban haushi da takaici da kuma rashin sanin muhimmancin dukiya. Domin menene duniyan ne, meye dukiyar? Innamad duniya ta'amun wa sharabun wa manamun, fa idza ma fata hadha fa ala dunya salamu. Duniya abinci ne da gurin zama da abun hawa. In dai ba wannan to duniya aikin banza ne. Iya waɗannan su kaɗai za ka yi da dukiya, sauran wallahi sai dai ajiya da ƙyale-ƙyale. Haka ne ko ba haka ba? Sai ajiya da ƙyale-ƙyale kawai. Ka zo ka kalli gidan ka ji daɗi, ka kalli motocin ka ji daɗi, ka kalli kamfanonin zuciyarka ta ji daɗi. Kana tunanin nan da shekara kaza ba kai ba talauci. Iya wannan amfanin da kuɗin zai ma kenan. Banda wannan sai dai in ka ci ka ƙoshi dole ka haƙura ai ka kwanta ko? Komai girman gida kuma dole ka raɓe a ɗaki ɗaya ai ko? Komai yawan motoci dole ka hau ƙwaya ɗaya ai ko? Haka ne ko ba haka ba? Iya abin da dukiyar za ta ma kenan. Banda wannan ba abin da za ta yi ma, sai dai ka kalla ka ji daɗi a ranka. An jima ka ji wayarka ta yi motsi, ka duba ka ga alert ɗinka, miliyan 50 ɗin nan tana nan a kwance, ka ji ranka ya kwanta. Shine kaɗai amfani da dukiyar za ta yi ma. Amma da za ka daure ka zara ɗaya daga cikinsu ko biyu daga cikin 50 ɗin nan, ka ƙirga bayan Allah ko mabukata, ka je ka yi musu alheri, wallahi tallahi sai kai kanka sai ka ji nutsuwa a cikin ranka. Magabata ba sa iya haƙuri da ajiyar dukiya a gurinsu, ƙoƙari suke suna raba bayan Allah, suna ainihin wato rufawa kansu asiri. Ku duba dai irin taimakon da Malam Albani yayi. Daga cikin ɗalibansa suke cewa ba su san cewa da yawa daga cikin ɗaliban makarantar Malam Albani wallahi malam ne yake biya musu kuɗin makaranta ba sai bayan ya mutu. Kuma idan ya tashi ba zai kira shugabannin makarantar ya ce hedi masa to kar ku karɓi kuɗin makarantar wani ba, a'a, shi zai zara kuɗin a aljihun shi ya ba wa yaron ya ce ka je gurin hedimasa ka biya. Wallahi tallahi malam. Don haka ba wanda ya gane cewa shi yake ɗaukar ɗawainiyar sai ranar da ya mutu ne. Sai aka zo aka sami yaran, wani ya har yanzu ba ka kuɗin makaranta ba? Sai yaro ya fashe da kuka. Me yake faruwa? Sai ya ce dama ni malam Albani ne yake biya mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An yi rashi wallahi, an yi rashi. Wanda suka kashe malam Albani ba san wa suka kashe ba. Akwai malamai a cikin Zaria wanda sun jima suna karantar da jama'a, amma da ke Allah bai ba su shahara ba, Allah bai ɗaukaka su ba, sai ya zama ƙananan buƙatu suna gagararsu. Malam Albani haka yasa ya dinga bi yana ɗaukar list ɗin sunayen malaman nan, yana ɗaukar sunayen list ɗinsu, sai ya zo kawai sai zana su, sai ya musu bota duk ƙarshen wata. Wallahi a cikin dukiyar shi duk ƙarshen wata sai ya tura naira 15,000 gidan wane ya ce a yi cefa ne, wane ‘'ya'yansa kaza sai ya tura 20,000. Wallahi haka ya dinga bayan Allah nan malam. Duk ba a san yana yi ba sai bayan ya yi me ya mutu. Yasa su kansu ɗalibansa suka ce abin da malam Albani yake yi wallahi ba za su iya ɗaukar shi ba, sai dai su iya abin da za su iya, amma irin aikin da yake yi wallahi ba za su iya ba, ba su isa ba. To shi yasa ka nemi arziki amma da manufa, ka nemi arziki amma da me? Da manufa. In dai irin wannan arzikin ne to Allah ya bawa duk wanda yake nema, saboda arziki ne wanda kowa zai amfana da shi. Amma a ce arziki daga kai sai matanka da 'ya'yanka, wannan masifa ce, bala'i ne akan ka bawan Allah. Allah ya yi mana.
Tantancewa mutane waɗannan abubuwan. A ƙarƙashin wannan za ka fahimci maganar da sahabbai suke cewa sukan kai wata kaza ko shekara kaza ba su sauke sura kaza ba, a yayin da wannan surar mu kuma muna iya sauke ta a kwana 7 ko kuma mu sauke alƙur'anin gaba ɗaya a cikin shekara 2. A nan ne za ka gane bambancin irin yadda suke sauka da irin yadda mu muke yi. Su suna tsayawa ne suna bin waɗannan hukunce-hukunce na fiƙihu gaba ɗaya, su karance su, su fahimce su. Don haka sai ka ga wani ya zama cikakken malami a ilimin fiƙihu, hadisai da yake da su ƙwaya 5 ne, Amma ya sauke Alƙur'ani gaba ɗaya, amma ya haɗu ya zama babban mujtahidi. Domin sadda ake karantar da shi Alƙur'ani, ba wai haddar kaɗai ake karantar da shi ba, ba ƙa'idojin ilimin tajwidi kaɗai ake karantar da shi ba, ana fahimtar da shi dangane da hukunce-hukunce na fiƙihu. Wannan abu ne da malaman fiƙihu ba su yi sassauci a kai ba daga cikin malaman tafsiri. Al'imamu Abubakar Aljassas ya yi littafi ya sa mishi Ahkamul Qur'an. Al'imamu Abubakar Ibn al-Arabi ya yi littafi ya sa mishi Ahkamul Qur'an. Al'imam al-Qurtubi ya yi littafi shi ma ya sa mishi Aljami'u li Ahkamul Qur'an. Malamai sun biyo bayansu da ɗimbin yawa akan haka har zuwa waɗannan zamunnan. A ƙarƙashin wannan, yana daga cikin aikin mai fassara Alƙur'ani ya yi ƙoƙarin fitarwa da mutane matsaloli da hukunce-hukuncen da suka shafi fiƙihu. Dubi Abubakar Mahamudu Gumi, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi. Har sai da ta kai a cikin littafin shi mai suna Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, kasantuwar shi malamin fiƙihu ne daga cikin malaman tafsiri. Abin sha'awa da ya je aya ce wadda ke tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ayar ta zo ne don ta ba da jawabin wata bakar magana da kafirai suke harbota ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Allah ya ce dangane da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminik idhan lartaba al-mubtilun. Kafin saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wa sallama Alqur'ani, Allah yake ce da shi baka iya karantawa ba, baka iya karatu, sannan kuma shi abin da ake karantawar baka iya rubuta shi da hannunka na dama. A nan sai Malam Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya gafarta mishi, yake cewa kaga wannan dalili ne akan cewa da Annabi zai yi rubutu sallallahu alaihi wasallama da hannun dama zai yi. Kenan wannan ya nuna sunnar rubutu ga musulmi shine yin rubutu da hannun dama. A ƙarƙashin haka bai halatta ba yin rubutu da hannun hagu. Ku dubi wannan ayar, tarihi take bayarwa na Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, cewa yaya yake kafin a saukar mai da Alƙur'ani, bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Da aka saukar mai da Alƙur'anin yaya yake? Haka yake, bai iya rubuta ba, bai iya karantawa ba. Amma a ƙarƙashin wannan ayar da ke ɗauke da tarihi, wadda take raddi zuwa ga kafirai masu saka shubuha, sai da Allah Maɗaukakin Sarki ya fitar da wani hukunci a fakaice. Su kuwa malaman tafsiri daga cikin malaman fiƙihu da suka tashi sai suka zaro wannan hukunci suka bayyana shi. Don haka yana daga cikin aiki da wajibin dukkan wanda zai tafsiri ya yi ƙoƙarin fitar da ire-iren waɗannan hukunce-hukunce. Don haka ku kiyaye, idan muka kai ga aya za mu tattauna hukunce-hukunce irin wannan insha Allahu ta'ala. Idan ta kama sai mun ɗauko al'imamul Qurtubi mun hikaito abubuwan da zai faɗa mana, ko kuma mun ɗauko al'imamul Jassas ko al'imamu Ibn al-Arabi, ko kuma a zamanance irin rubuce-rubucen da wasu malamai 'yan zamani irin su Muhammad ibn Ali as-Sabuni da makamantansu suka yi, za mu yi ƙoƙarin zuwa da waɗannan abubuwa. Muna masu tantancewa al'umma abubuwan da aka rubuta, ba wai duk abin da aka rubuta za mu kimsa mu ainihin jibgawa jama'a ba. Idan haka ta faru, to sai zama kenan hikayar da muke tsoronta ita ce ta faru. Domin daga cikin tafsirin hikaya shine ka zo kana karanta mutane abin da aka rubuta kaɗai, ba za ka tsaya ka tantance ka tace ya inganta ko bai inganta ba, me ma'anar wannan magana, wannan hadisin da malamin ya kawo ya tabbata ko bai tabbata ba. To za mu ainihin yi wannan aikin insha Allahu ta'ala da gwargwadon ikon da Allah Maɗaukakin Sarki zai bamu. Don haka jama'a su kiyaye. Sannan daga cikin aikin da malamai suka bayyana a cikin ma'anar tafsiri shine fitar da hukunce-hukunce na ƙira'a. Lallai ne hukunce-hukunce na ƙira'a abubuwan da suka shafi ɓangarori guda biyu: ƙa'idoji na ilimin tajwidi da ƙa'idoji jimilla na ilimin ƙira'at, yana daga abin da ke taimakawa Alƙur'ani ma'anar shi ta fito ƙarara. Misali, ina bambancin Maliki da Maliki Yaumiddin? A wajen karatu duk daidai ne, ya tabbata a cikin shari'ar Musulunci, amma a wajen ma'ana da balaga da fasaha Alƙur'ani kowanne yana ɗaukar wata ma'ana wadda ke ƙara girman daraja ga zatin Allah Maɗaukakin Sarki. Kun ga ashe bayyana fuska ta ƙira'o'i Na daga abubuwan da ke taimakawa wajen ƙara fito da mu'ujiza ta Alƙur'ani mai girma. Ina fatar an gane.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Ubangiji ce kul ka ce da su in kuntum tuhibbuna Allah, idan har da gaske ne ku kuna son Allah kamar da kuke da'awa, fattabi'uni, to ku min biyayya. Wato bin annabi ita ce alama ta fili na mutum na son Allah. Duk yadda mutum ya yi da'awar son Allah, in baya bin manzon Allah to ƙarya yake cikin da'awarsa, kamar yadda Ibn Kasir ya tabbatar a cikin tafsirinsa cewa dukkan mutumin da ya da'awar bin Allah sai aka ga da maganar shi da aikinsa baya kan tafarkin annabi. In zai yi zikiri baya tambayar yaya manzon Allah ya zikiri dan in yi, in zai yi salati wanne ne salatin annabi dan ya furta salatin da annabi ya koyar da bakinsa mai tsarki, in zai yi sallah baya tuntubar hadisai da suka bayanin sallar annabi dan ya bi ka'idar sallu kamar ra'aytumuni usalli, da aikin hajjinsa da umarsa da komai baya tuntubar yadda annabi, kawai yana yin yadda ya ga dama, ko yadda ya ga ya tashi ana yi a garin su, ko yadda ya sami iyaye da kakanni suna yi, babu ruwan shi da ya tuntuba. Ibn Kasir ya ce ƙarya yake cikin da'awarsa cewa yana son Allah, domin Allah ya kawo sharadi in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, in da gaske ne kuna son Allah to ku yi biyayya gare ni, ma'ana ku bi manzon Allah. Idan kun yi haka yuhibbukum Allah, sai Allah ya so ku. Wato ababe ne ke bin juna, da'awar san Allah, biyayya ga manzon Allah, Allah kuma ya so bawa. Abu na farko da'awar san Allah baya zama gaske cikin da'awarsa idan mutum ya da'awar har sai yayi me, sai ya bi manzon Allah. Idan bai bi manzon Allah ba da'awar ta zama ta ƙarya kenan. Idan ko har ya bi manzon Allah, ina fata an fahimta, to lalle Allah madaukakin sarki zai so shi, yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. A cikin nan gurin akwai balaga ko shakka babu. Allah bai ce ba in kuna so na zan so ku. A dan zai zo ka samu wancan kana son Allah, yana son Allah, tana son Allah, kowa na son Allah, amma idan ka zo aiki sun sha bambam. Wancan na bin manzon Allah, wancan baya bin manzon Allah. Da sai zanto matsayin su ɗaya kiyama, da wanda ya bi manzon Allah da wanda bai bi manzon Allah, matuƙar dai yana son Allah. To shi ko san Allah baya zama gaske sai in an bi manzon Allah. To in ka bi manzon Allah sai Allah ya so ka. Ma'ana Allah bai so ba ka so ni in so ka. Ka bi manzon Allah sai in so ka. Ka san matsayin manzon Allah ba ƙarami ba ne ba. Dan in san Allah ne kadai, kafirai ma cikin sa akwai masu san Allah. Kawai dai sun raba ne 50-50, kashi 50 suka baiwa Allah, kashi 50 suka baiwa goma kansu ko shugabanninsu ko wanda suke shar'anta musu. Duk lokacin da wani abu ya zo su duba mai Allah ya ce mai waɗancan suka ce, in an yi ittifaki tsakanin Allah da wani to sai su bi, in aka saba to sai su bi wancan sama da Allah din. Shine da kansu za su faɗa ranar tashin kiyama bayan an sa su auta, tallahi in kunna lafi dalalin mubin iz nusawwikum bi rabbil alamin. Wallahi mun kasance cikin bata mabayyani yayin da muka riƙa daidaita ku ku shugabanninmu da Allah, muka mai da ku daidai wa daida. Allah ya faɗa mu bi, kuma ku faɗa mu bi, wani lokacin naku ya saba na Allah mu bi. To ka ka'idar shine bin manzon Allah, ba bin wani shugaba cikin shugabanninka ba, ba bin wani mutum cikin mutane ba. Domin duk wanda zaka ce a bi shi ko wane ne, kamar yadda na sha faɗa, yana da tarihin haihuwa. Kila shekara 20 da suka wuce baya da rai, ba haife shi ban za ka haife shi, kila in ya riƙe dan shekara 60. Manzon Allah kuma shekara nawa kenan, 1400 da wani abu. To ta yaya za a yi a ƙyale manzon Allah dan a zo wani a zo abun dattijo dan shekara 80, kadara ma shekara sa 100, ya tsufa ya tsufa dan tsufa har baya iya fita, sai a bi shi kawai a ƙyale manzon Allah dan yawan shekarunsa? In aka ce binsa shine shari'a, to waɗanda suke sun zo duniya sun tafi kafin a haife shi fa, su kuma wa suka bi? Yanzu idan ka kawo wani shehi, ka kawo wani wali, ka kawo wani wane ne, sai a ce eh faɗa mana tarihin su. Wane an haife shi hijira 1150, ma'ana bayan an yi shekara 1200 ko makamancin haka ana addini sai aka haife shi. To da aka haife shi kuma sai aka ce dole ka bi shi. To wanda kuma suka yi shekara, mutane nawa aka yi cikin shekara 1200 suna addini, su ba su san shi ba ma, ballantana su ki shi ko su so shi.
Ballantana su bi shi ko su yi masa tawaye. Addinin su yayi ko bai ba? Sun bi shi ko bai su bi shi ba? Ba su san shi ba ma, ballantana su bi shi. Kaga abu ne mai sauƙi in mutane na son fahimta, amma in ba a son fahimta kaga sai a ce maka kwane-kwanen magana, wane ne wane ne, akwai arifina, akwai ahlul lahi, akwai alkhusus, akwai alkhusus, wane ne, sai a ce wani zaurance wanda mutum baya fahimta. Amma dai ko shakka babu dan adam Allah ya masa hankalin da idan an yi masa bayani cikin ruwan sanyi zai gane, sai dai in ba a so ai ba. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In kuna son Allah ku yi wa manzon Allah da'a da biyayya, ku kadaita shi da da'a yadda za ku kadaita Allah da ibada, sai Allah ya so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Hakika Ubangiji mai gafara ne, sannan ko mai sai Allah ce qul ati'u Allah war rasul, ce da su ku bi Allah ku bi manzon Allah. Fa in tawallaw, in ko kuka juya baya, fa inna Allah la yuhibbul kafirin, Ubangiji ta'ala baya son kafirai. Lafazin fa in tawallaw tatawallaw ne, wato ta'un guda biyu sai aka shafe ɗaya aka bar ɗaya, saboda ka'ida ta cewa ma bi ta ay nubtidi qad yuktasar fihi ala ta ka tabayyana al-ibar. Ma'ana duk abin da ya fara da ta guda biyu ya halatta ka shafe ɗaya ka bar ɗaya. Tatawallau sai ka ce tawallau, tatazakkar sai ka ce tazakkar, tatafakkar sai ka ce tafakkar, tatadabbar sai ka ce tadabbar, tatashagal, tatafaham duk ka ce tafaham, tatadabar zuwa ƙarshe. Ya halatta ka shafe ɗaya ka bar ɗaya, saboda in ba sai wani ya ɗauka tawallau wato kamar fi'ili madi ne na waɗansu jama'atu zukur al-ghaibina wanda ba sa nan, amma tawallau fi'ili mudari ne da kake fuskantar da shi zuwa ga abokan magana jama'atu zukur al-hadirina amamak. Yani fa in tatawallau, in kun juya baya, fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Balagar da ke cikin nan, da sai a kawo lamiri a madadin suna na zahiri, amma sai aka kawo suna na zahiri a madadin lamiri. A madadin a ce fa in tawallau fa inna Allah la yuhibbukum, in kun juya baya to Allah baya son ku. To da an faɗi haka sai zanto baya son ku, ku wanda wannan aya ta saka kuna da rai, wani wanda zai zo bayan saukar aya da zamani bata shafe shi ba. Amma sai aka ce fa inna Allah la yuhibbul kafirina, Allah baya son kafirai. Ma'ana sai kuma ya nuna juya manzon Allah baya me hukuncin sa? Kafirci kenan. Fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Inda lamiri aka kawo ba za a samu fa'idar cewa wanda ya saba manzon Allah kafiri ba ne, dan al-ismu zahir shi ya kawo fa'idan kafiri ne. Sannan kuma inda lamiri aka kawo ba a kawo al-ismu zahir ba, sai ya nuna takaituwar hukuncin kan waɗancan da ayat ta sauka lokacin suna dare, sahabbai kenan ko waɗanda suka yi zamani da manzon Allah. Amma ire-iren mu da sai a ce mu ba za mu shiga cikin ayar ba. Amma da Allah ya fa inna Allah la yuhibbul kafirin bil alif wal lam, da shi sifa ce, riga ce ga tanan a dinke a kasuwa, duk wanda ya ɗauka kaga ta shafe shi kenan. Amma in lamiri ne ko kaga lamiri ga mai shi kenan yana dole a samu sahibu damir. Amma al ismu zahir akwai nau'in min al umum, akwai umumi a cikin sa. Abinda za mu rufe da shi hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda Imam Abu Dawud ya ruwaito shi, ya ce haddathana Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal wa Abdullah ibn Muhammad an-Nufaili qala haddathana Sufyan an Abi Nadr an Ubaidillah ibn Abi Rafi' an abihi an an-nabi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzon Allah ya ce la alfayanna ahadakum muttaki'an ala arikati, kar ku yadda in samu ɗaya daga cikin ku ya kishin gida akan shimfiɗarsa ko tabarmarsa ko kuma kujerarsa. Arika tabarma ko kujera wadda ka iya jingina, kujera ne. Kar in samu ɗaya daga cikin ku a kishin gida akan kujerarsa, ya atihi al'amru min amri, wani umarni cikin al'umarni na ya zo masa, mimma amartu bihi, cikin abin da na yi umarni da shi, au nahaitu anhu ko na hana, fa yaqulu sai ka ji ya ce la nadari, mu ba mu da wannan hadisin, ma wajadna fi kitabillahi tabanahu, abin da muka samu a Qur'ani ya ishe mu, ba ruwanmu da hadisi. Manzo Allah ce kar in samu ɗaya daga cikin ku ya ce haka. Malamai na kawo wannan hadisi daidai wannan aya dan nuna yadda yake wajibi ne bin alqur'ani, to haka kuma wajibi ne bin hadisi. Dan Allah ce qul ati'u Allah, sai kuma ce me war rasula, ka bi Allah kuma ka bi manzon Allah. Fa in tawallahu fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta Allah shi yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Gaya mana wani aibi ne ke cikin littafan, ga su muna karantawa, ga su muna ɗauka a kaset. Ashe dan malami ya yi wata magana da ta ɓata maka rai, dan ya soki ƙungiyarka ko ɗariƙarka ko irin mazhabinka, dalili ne akan kar ka saurare shi. Yanzu ni Albani na sauraren duk malaman Najeriya, ina zuwa gidan duk malaman Najeriya, ina mu'amala da su, kuma ina je zan gabatar da kaina, ba zan je in munafince ka wai in ɓoye maka ni ne wane ba, a'a.
Ran da na fara zuwa gidan Sharif Saleh, abin da na ce mishi, suna na Albani, mu ne waɗanda muke sallar Juma'a ƙarfe 9. Amsa ce na bashi lokacin akan wani taro da suka yi. Sun yi taro, sun yi suka akan sallar Juma'a ƙarfe 9, cin doki da sauransu. Na ce to mu ne muke yi. Ya ce madalla. Da haka har yanzu in na je Abuja zan je ƙofar gidan shi in yi fakin mota, in yi sallama, ala gafarta malam, ni ne na zo mu gaisa, mu tattauna. Wannan bai hana shi ya ci gaba da ɗariƙar shi ba, wannan bai hana shi in ci gaba da salafiyanci na ba. Kai wani lokaci da ya zama overwhelmed, carried away, da ya ji daɗin ziyara da na kawo mai, sai ce to shi tuntun yana da abokai salafiya a duniya, a ƙasar Suriya da Misra da Sudan, suna mu'amala, amma ya za a Najeriya a ce ga salafiya kuma suna gaba da shi? Ya ce to wallahi ya ji daɗi. Ya ce amma yana gaya min ranar farko da na zo gidan shi sai da ya gaya wa 'yan ɗariƙunsu kaf tun daga Maiduguri har Kano, suka ce mishi to ya a hankali. Ya ce wallahi ba abin da zai sa ya a hankali game da in je gidan shi. Sai da ya fito ya gaya mini ƙarara, har ya faɗa min sunayen waɗanda suka tsoratar da shi. Me yasa? Dan kana ɗariƙa ka ce ba za ka yi mu'amala da ɗan izala ba? Dan kana izala ka ce ba za ka yi mu'amala da ɗan ɗariƙa ba? Yo kenan abin da kake yin alheri ne, yaushe za a fahimce ka? Ka kudindine. Haka ne ko ba haka ba? Dan haka jama'a, mu da awarmu ga alƙiblanmu, amma wallahi kowane iri ne kai za mu yi mu'amala da kai. Ina da abokai kiristoci, za ku sun zo makarantar nan mun zauna. Duk inda ka ganni a motata, yadda nake da Ƙur'ani izu 60, haka da nake da Bible gaba ɗayan shi. To inda magana ta kama za a zauna a yi. Magana ce ta ilimi, ba magana ce ta faɗa ba. Saƙo muke isarwa, ba faɗa muke ba. 'Yan da'awa ne mu, ba 'yan ta'adda ba ne. Ashe idan kun fahimci wannan jama'a, dan me za a ce maka ka karanta waɗannan littafan? Waɗannan littafan treasure ne, ba trash ba ne, ba bola ba ce, albarka ce a ciki. To dan a wani wuri littafinsu sun rubuta cewa su ba sa ɗariƙa, su ba sa ƙungiya, su ba sa riko da mazhabar kowa, shikenan sai ka ce to daga haka ka a sake karanta littafansu? Abin da aka yi muku kenan a Najeriya. Yan ɗariƙa su ce kar ku saurari Albani, yan izala su ce ba ɗan ƙungiya ba ne, yan mazhaba su ce yana suka littafan fiƙihu. Shikenan da ka saurara mana da kunnanka ka ji me yake cewa, me manufar shi. Shin a cikin abin da yake faɗi akwai sense, akwai hankali, akwai ilimi, ko ku shirme yake yi? To an ce kaka saurara, an cutar da kai. Saboda haka mu da ke bin manhajin salafiya jama'a, zuciyarmu a buɗe take. Da kuka ga malamanmu ko tuntuni su ne suke da ilimi akan comparative studies, su suke da ilimi akan Bible. Ga littafi nan Ibnu Taimiyya ya rubuta yana raddi ga Kiristoci, Aljawabu Sahihu Liman Baddala Dinal Masih. Ibnu Taimiyya ya rubuta. Ku duba jama'a, wannan littafi jama'a, Kiristoci ne daga ƙasar Cyprus shekara 700 da ta gabata 'yan Shi'a suke kama Ahlus Sunna suna kai musu, suna siyar musu a matsayin bayi. Ibn Taymiyya ya rubuta littafi Ar-Risalatul Qubrusiyya, wato wasiƙa zuwa ga Qubrus, ƙasar Cyprus. Ya ce abin da kuke ba daidai ba ne, littafi mai tsarki ya hana. Sai ce ku duba Korintiyawa aya ta kaza, sura ta kaza, ku duba wasiƙan manzo Bulus, ku zo ku duba wuri kaza, ku duba wuri kaza, ku duba wuri kaza. Da ya ja hankalin sai suka yi girman kai. Da suka yi girman kai sai ya ce to wannan ya nuna ba addinin Almasihu kuke bi ba. Ya ce don haka bari zan bi son zuciyar da kuka kawo cikin addinin Almasihu, zan tona asirinku. Shine rubuta wannan littafi, ka gan shi mujalladi 3, Aljawabu Sahih Liman Baddala Dinal Masih, gamsashiya amsa ga wanda ya sauya addinin Almasih. A ciki sai ka ji ya ce a duba Bible, sura ta kaza, aya ta kaza, a duba wuri kaza, sura ta kaza, aya ta kaza. Ibnu Taimiyya ya akai inda bai karanta Bible ba? Ya akai inda ya ce Kiristoci da suka ce Allah uku ne, eh, a'udhu billahi, a'udhu billahi, ka ku saurare su, a'udhu billahi, a'udhu. Me kuke tunani? Zai gane abin da ke ciki?
To ka gani gashi. Jama'a mun gane? Bayan ya rasu sai Kiristoci suke tunanin ab ya mutu sun huta. Sai suka sake camɓalowa, sai wannan almajirin nashi Ibn al-Qayyim sai rubuta littafi ya sake ba su ansa, ya sa mishi Hidayatul Hayara fi Ajwibatil Yahudi wan Nasara. Kaji yadda ake karantawa ake. So mu 'yan salafiya tuntuni haka muke. Ahmad Deedat ɗaya daga cikinmu ne. A zamanin nan kaga yayi zakakur, ya zama fitaccen malami. Akan me? Ya karanta Bible ya zo ya faɗa musu. Ba zagin su yake ba. Ka taɓa ganin Ahmad Deedat ya yi zagi? A'a. Ahmad Deedat zai jawabi na ilimi, ya ce wuri kaza aya kaza sura kaza, wuri kaza aya kaza sura kaza. Sai wata yarinya mara kunya ba Amerika ta tashi ta zazzage shi, ta zazzage shi, ta zazzage shi, sai ya natsu ya shiru. Kama sai ya ce ta zauna a bata ruwan sanyi ta sha. Za ka kabbara shi ke. Ba zagi, karatu ne, ilimi ne. In baka yi ba, koma gefe guda. Saboda haka jama'ar musulmi, wallahi sharri ne a ce muku kar ku saurara. Wannan al'ada ce ta Ƙuraishawa kafirai. La tasma'u li hadha alquran. Haka Allah ya ce wa qala alladhina kafaru. Kafirai ne suke cewa la tasma'u li hadha alquran, kar ku saurari qur'anin nan, wal fihi la'allakum taglibun. Idan yana karantawa ku ta hayaniya, ku ta ihu, ku ta hayaniya da surutu dan murya ku ta rinjaye tashi. Wannan ya hana a ji alqur'ani? Mun gaya muku kissar dattijo Tufail da zai shigo garin Makka, suka ce mishi akwai wani yaro na ruɗa mutane, suka ba shi auduga ya toshe kunne. Daga ƙarshe ya ji ko bai ji ba? Ya ji. Kaga Ibnu Taymiyya ya zo ya sake rubuta As-Safadiyya. Wannan raddi ne ga Girka waɗanda suke cewa ba Allah, yan secularism da ke cewa ba addini. Kaga gashi mujalladi 2. Sannan waɗanda ke cewa annabta ƙarya ce, ƙarfin hali ne kawai da rintsa ido. Gashi ya sake yin littafi mujalladi 2, Kitabun Nubuwat. Duk waɗannan idan da bai shiga duniyar waɗannan 'yan bidi'a ba, da bai shiga duniyar waɗannan kafirai ba, da ya zama irinka a ce maka karka karanta kaza, karka saurari kaza. Saboda haka jama'a, kamar yadda muka gaya muku, mu a Darul Hadisi Salafiya zuciyarmu a buɗe take, ƙirjinmu yana da faɗi, muna iya marhabanta kowa kamar yadda mai gidanmu sallallahu alaihi wa alihi sallam, farin jakada ɗan Amina baban Zara, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam ya marhabanci Kiristoci. Dangin su Tamimini Dari suka yo gayya kusan su 100 da wani abu, suka zo suka zauna a masallacin shi. Aka ware musu wuri, a dafa musu abinci su ci. Kiristoci ne a masallacin Annabi, su yi services ɗinsu, su yi duk abin da za su yi a gefe, su yi su kwana su tashi. Annabi ya zo ya gaisa da su, a tattauna a tattauna. Suka gama kaf suka tafi, babu ko ƙwaya ɗaya da ya musulunta. Sai daga baya bayan da suka je waɗannan ayoyi da tattaunawa suka dafa su, sai suka dawo gaba ɗaya sai suka musulunta. Haka ake. Su ne yau mutanen kudancin Saudi Arabia. Kudancin Saudi Arabia Kiristoci ne, su ne su Tamimin Dari. Amma kaga yanzu ba Kirista ko ƙwaya ɗaya Saudi Arabia. So da haka kun gan mu a Darul Hadith ɗin nan, wata ran za ku ji mun gayyato bishop na Wusasa, ba abin da ya shafe mu. Wata ran za ka ji mun gayyato shehin ɗariƙar Tijaniya, za ka ji wata ran mun gayyato shehin ɗariƙar Ƙadiriya, wata ran za ka ji mun gayyato shugaban Izala, wata ran za ka ji mun gayyato Jundullahi, wata ran za ka ji Ahbabullahi. Duka za mu gayyato su, ba abin da ya shafe mu. Baya nuna mun zama su, baya nuna su sun zama mu. Amma abin da ake cewa shine kar kirjinka ya kunci, ka ce kawai sai ɗan ƙungiyarka kawai za ka saurara. Ka yi kuskure. Ka buɗe ƙirjinka ka saurari kowa. Amma fa in ruɗaɗɗe ne ka yi, to kuma wannan kam ka tsaya ga abin da ba zai ruɗa ka ba. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Don haka jama'ar musulmi, kun ji wannan da kyau ko? Don haka yana daga cikin abubuwan da waɗannan malamai ga su Ibnu Taimiyya, su Ibnu Qayyim suke ƙoƙarin tabbatarwa shine menene likitancin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kun ga dai wannan ka'idar gata ita ce likitocin musulunci sun haɗu akan cewa duk cutar da ta zan za a iya maganinta ta hanyar abinci, To a ci abincin ko a sha abin sha, amma kar a sha magani. Duk cutar da ta zama za a iya maganinta ta hanyar magani guda ɗaya ba tare da an haɗa da wani ba, to a yi amfani da wannan magani guda ɗaya. Na'am malam, ka ce mi?
Malam, can baya da aka magana cewa galibi sahabbai da sallam suka yi magani da abin da ba cika haɗawa da wasu abubuwa ba.
Eh.
Wannan koyin maganin bature galibi za ga abu ɗaya ne suke sawa. Za ga an ce active ingredient shi ne asalin maganin.
Eh.
Sai da aka wasu abubuwa za su taimaka mai kamar da aka bayani.
Haka, eh.
Ko a rage miyar ɗaci ko makamantan haka.
To yanzu nan ma gashi magana zai yi. Bari ku ji abin da suka ce. Qalu, su malamai suka ce, wa kullu da'in, duk wata cuta, qudira ala daf'ihi bil aghdhiya, wadda za a iya ture ta ta hanyar cin abinci, wal himya, da kuma ɗaukar matakin kariya, shine rigakafi, tun kan ta faru ma a kiyaye kar ta faru. Lam yuhawal daf'uhu bil aduya, to kada a yi ƙoƙarin ture ta ta hanyar magani. Cikinka na ciwo, eh, sai ka duba ka ga tun da ka karya baka ci abinci ba, yanzu kuma ƙarfe nawa na dare? Ƙarfe 9 na dare. To kaga kafin ka fara tunanin bari ka je ka sha maganin ciwon ciki, eh, a dafa maka kunu mai zafi ka sha, hanji ya warware, haka ne, a kawo tuwo ka ɗora, to sannan sai ka ji shin akwai buƙatar magani? Sai ka ji babu. Ko kun fahimta jama'a? Wa qalu, su likitocin musulunci suka ce, wala yanbaghi lit-tabibi an yuli bi suqi adwiya, bai kamata likita ya jarabcu da shayar da mutane magani ba. Duk abin da aka zo kawai likita ya ce a sha magani, a sha magani, bai kamata likita ya jarabtu da haka ba. Fa inna dawa'a, domin shi magani, idza lam yajid fil badani da'an yuhalliluhu, idan ya shiga cikin jiki bai samu cutar da zai kashe ba, aw wajada da'an la yuwafiquhu, ko kuma magani ya samu cutar da bata dace da shi ba, aw wajada ma yuwafiquhu, ko kuma ya samu cutar da ta dace da shi, fazadat kamiyatuhu alaihi, amma shi maganin ya fi cutar yawa, aw kaifiyatuhu, ko kuma yadda aka sha maganin ba haka ne zai riski cutar ba, tashabbasa bisihha, sai maganin ya cutar da lafiya, wa abasa biha, kuma ya galabaitar da ita lafiyar jiki. Jama'a kun ji ka'idar. Duk lokacin da ya zama ka sha magani, sai ya zama wannan maganin da ka sha babu cuta a cikin. Menene a cikin? Yunwa ce. To me zai faru? Sai maganin sai je haifar da illa. Ko kuma a'a, ga cutar amma shi maganin bai dace da ita ba, haka sai maganin ya sake zama wata illa. Ko kuma ya dace maganin da cutar, amma shi maganin an yi overdose, an sha shi fiye da yadda ya kamata. An fahimta? Sai ya cutar. Ko kuma wajen amfani da shi an ce ka je ka sha da fura, kai kuma da kaje sai ka sha da ruwa, misali nake yi, ko kuma wani abu makamancin haka, ya ce to sai cutar da lafiya kuma ya galabaitar da lafiyar jiki din. Wa arbabu tajarub, ya ce su waɗanda suke gwaje-gwaje, min al-atibba, daga cikin likitoci, tibbuhum bil mufradat ghaliban, magungunan su suna yi ne da ɗaiɗaikun magunguna galibi. Shine magana da kake faɗi yanzu. Jama'a kun ga gashi shekara 700 da ta gabata yana cewa hatta su likitoci galibin maganin su ɗaiɗaiku ne suke amfani da shi. Wa huwa ahadu firaqi tibbi thalath, to wannan kuma na daga cikin ɗaya cikin uku na hanyoyin magunguna. Hanyoyin magunguna guda uku, wannan yana daga ciki. Na ɗaya mufrad, na biyu murakkab, na uku mufrad amma tare da amfani da abin da zai rage wa maganin wani abu da ke cikin shi. Hanyoyi guda uku. Hanyar farko ita ce a ce jiƙa darbejiya ka sha ita kaɗai. Hanya ta biyu ita ce a ce haɗa darbejiya da kaza, ko kuma a ce sa mata kaza don ya rage mata ɗaci. An fahimta? To wannan ɗaya daga cikin hanyoyin ce ya faɗi, ita ce amfani da magani shi kadai. Wata haƙiƙu fi zalika, yadda tantance magana yake dangane da haka, annal adwiyata, Su magunguna min jinsil aghziya, su ma magunguna fa jinsi ne na abinci. Fal umma wat ta'ifa allati ghalibu aghdhiyatiha al mufradat. Dan haka al'umma da wani yanki na su al'umma waɗanda galibin abincinsu ɗaiɗaiku suke ci, fa amraduha qalilatun jiddan, cututtukansu kaɗan ne. Mutanen da za su dafa wake kawai su ci, ko su dafa shinkafa kawai su ci, ko su dafa gero kawai su ci, ko su yi masara kawai su ci, ko makamantan haka, to galibi za ga cututtukansu kaɗan ne. Wa tibbuhum bil mufradat. To in suka tashi magani ma ko abin da ya dace shine su magani da ɗaiɗaikun magunguna, kar su haɗa. Wa ahlul mudun, mutanen birni, 'yan birni, ka gane ko? Yawwa, a haɗa wake da shinkafa da kalas da salad da ai ta haɗa haɗan abubuwa, an fahimta? Allazina ghalabat alaihimul aghdhiya almurakkaba, waɗanda yake su kuma abinci wanda ake har haɗawa shine ainihin galibin abincinsu. Yahtajuna ila al-adwiya al-murakkaba, to su kuma suna buƙata ne zuwa ga ainihin wato magunguna waɗanda
Yi wani amfani ba ke. Abin da yake faruwa a ƙasar nan tamu da sauran ɓangarori na duniya da dama, abin takaici shi wai idan matsala ta damu mutum, madadin ya tuna cewa ai yana da Allah Maɗaukakin sarki mahaliccin shi, wanda Allah yake neman shi da duk matsalar shi ya zo ya gaya mishi, a sai wai a tafi wurin boka. Kin ji mai gida zai ƙara aure, sai ki tafi wurin boka. Kin ji mai gida zai yi kaza, sai ki tafi wurin boka. Kin ji kishi yake ta samu kaza, sai ki tafi wurin boka. To hadisai guda biyu kadai zan tunasashe mu daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan matsala game da zuwa wurin boka. Hadisin farko shine hadisin da al-Imam Muslim ya ruwaito shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya je wurin boka sai ya kwan 40 yana sallah ba a karɓa ba. Shin kina da garantin in kin je wurin boka kin kwan 40 ba a karɓan sallarki? Shin ma tukuna kina da garantin zaki kwana 40 nan gaba a duniya? Waɗannan kwanaki 40 da zaki sallah ba a karɓa ba fa, ba wai wani abu ne zai sa a ƙi karɓe ba saboda kaɗai zuwan ki wurin boka. Bokan nan ya gaya miki magana kin yadda, to matsalar yanzu ta fi ƙarfin ƙin karɓan sallarki, kin fita daga musulunci. To wannan shine hadisi na biyu wanda Abu Dauda da Bazzar suka ruwaito shi, sahihin hadisi. Annabi ya ce wanda ya je wurin boka, boka ya faɗa mishi magana ya amince da ita, haƙiƙa ya kafircewa abin da aka sauka wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya kafircewa Alqur'ani, ya ƙaryata Alqur'ani, ya yi wa Alqur'ani tawaye. To kuma abin da yake faruwa a yau, saboda yadda ba mu fahimci yadda lamurra suke ba, mun kasa bambance tsakanin boka da malamin sunna. Duk wanda ya naɗa ƙafar shi a zaure, ya tara 'yan alluna, ya tara ainihin ƙasa da rairayi da yashi da yake wasa da hankalin jama'a, shi kenan sai kawai sai a kirayi wannan mutum malami. Da zaran an ga wance za ta je wurin shi, an yi mata nasiha, sai ta ce a zuwa wurin malami kuma ba kyau ne, ai shiga wurin malamai ne, ai ni ba wurin boka na je ba. To za mu kawo kaɗan daga cikin abubuwan da ake gane boka an jima kaɗan insha Allahu.